Shuhud. Bi dhikri Rasulillahi a'lu wa artaqi. Da ambaton manzon Allah nake ɗaukaka, da shi nake samun kowane irin kusanci da Allah. Wani gurin ya ce lisani wa qalbi dahara dhikru Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lisani wa qalbi dahara dhikru Muhammadin. Da harshe na da zuciyata tsawon rayuwata ambatan Annabi nake, tun yana ƙuruciya kenan har ya zama ko kamar yake cewa, ya Rasulullahi, na zo maka ina zanin goyo, wata ina zanin goyo a bayan mahaifiya, ambatan ka nake ji. Eh, ina yaro ma ambatan ka nake ji, kuma in yi da baki na ni ma in jiyar. Ina matashi ban aji ambatan ka ba, shine aiki na. Na girma na kai shekarun manzila, shi ma ina ambatanka, ina jin ambatanka. Yanzu na tsufa, shi ma ina ambatanka. Haka ake buƙata. To da wannan ne a harshenka Annabi, a zuciyarka Annabi. To sai ce wa man haluhu hali madad dahar yashmahu. La ilaha illallah. Wanda halinsa ya zama irin halina, tsawon rayuwarsa ko tsawon zamani zai samu buwaya, zai samu girma, zai samu mutunci, zai samu rufin asiri, zai samu haske, zai samu kowace irin sutura yake nema a gurin Allah. In dai rayuwarka ta zama haka ko qilama mene lisani wa qalbi dahr dhikru Muhammadin faman haliqu hali badal dahr yashbahu. Da harshe na da zuciyata tsawon rayuwata ambaton Annabi suke. Wanda halin sai zama irin hali na, to tsawon zamani zai samu ɗaukaka. Da ka yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu ƙarar da lokutan mu gaba ɗaya a cikin ambaton Sayyidina Rasulullahi. Wani ambaton da ake ta kira ambato ambato, ba abin da yake nufi kullum faɗa sai Annabi, sai Annabi. Ko in ka ce ambato, fikir ne. Fikir shi ne za'un da kafin da ra, ba shi ne ambato ba? Za ka ji Allah Ta'ala ya kira duk abin da ya kasaita da ambato ko Qur'ani ke sunansa ambato. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan ambato kuma mu ne za mu kare shi, in ji Allah. Sallah ma ya ce sunanta ambato. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Mai dungurungun, sayyidul awwalin wal akhirin, قائد الغر المحجلين إلى جنة نعيم، من جاء بالهدى ودين الحق. Shugaban yau, gaskiyar gobe, cikamakin tsarin jibi. Ya yake? Kace tubalin kudura da an zare ka komai ya tashi daga yake. Eh, haka ya gaya maka ko shi tubalin kudura ne manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce misali na da misalin al'umma ta duka ko sauran annabawa da manzannin da suka gabata a baya, in ji manzan Allah, kamar wani ne ya gina gida, duk abin da ake buƙata a gidan ya saka. Bambanci su da manzanni ke ita, duk abin da ake buƙata a gidan an saka, sai aka zara wani bulo ƙwaya ɗaya, kuma bulon shine ruhin gidan. Duk wanda ya zo sai ce, kai, ba dan wannan bulon da babu ba da gidan nan ya cika. Ya ce tufa ana tilkan lubna, ni ne wannan bulan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ske.
Tubalin kudura kenan. Shi ɗaya ne, amma da an zare shi ta komai ya rubuce. Sallallahu alaihi wasallam. To sai muka ji Allah ya kira shi da zikiru. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Ambaton ake ta maimaita masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu san me haƙoƙin manzon Allah kan ko man ahabba shay akthara min dhikri. Wanda duk ke son abu za a je na yawan ambaton abin.
Masoyin kuɗi kullum zancen kuɗi yake. Masoyin mata shi ma kullum zancen su yake. Idan lam tarka hamal fu'adu bi hubbihi fa yuslika al-layla wa mayla wa tandami. In zuciyarka ba kai mata aure da manzon Allah ba, karon Allah, kullum zaka ji kana son layla da maila tandami.
Ƙara lafiya.
Eh, yau a je ka kana gurin DJ, gobe kana gurin Kande, gata kana gurin Dela, citta kana gurin Lawiya, kullum da inda za ka je saboda zuciyarka. Amma in annabi ya auri zuciyarka aka rama kalla kana wannan halin, to dole rayuwa ta sallama ma kawai, sai yadda Allah ya yi da kai. Daga ranar ka zama kayansa.
Gaske.
Basu ya manzan Allah. Mun yi ƙoƙari dan Allah a sauratakar nan tamu, yadda muke haɗuwa mu maulidin nan, to zama mu kaɗai ma haka muke. An gane, ba sai gurmuri za ka yi wanka, ka sa turare, ka sa kaya mai kyau ba. A'a, mu yi ƙoƙarin kusantar makusanta su gaya mana wato wajibin cikin aikin manzan Allah. Abince yaya ake shiga ɗaki ne a kulla kai? In an kashe fitila, ya ake zama? In an zauna, wani ladabi ake yi? Ya ake samun khushu'i ya ba da huduri, huduri ya ba da shuhudi a cikin manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ya ake Aiki ne ja a kan ko idan baka kai matsayin da baka iya mance manzan Allah ba, wallahi baka fara ba, baka fara ba.
Ƙara lafiya.
Kuma ƙarshen matsayin da ake so a kai shine matsayin da ba ka rabuwa da annabi. In ka ido shi kake kai, in ka buɗe ki zuciyarka take halarto maka. In kana tafiya kana kwaikwayon, in ka zauna ko ka tsaya ko kana ciniki ko kana siya ko kana siya ko kana aure ko ana aura daga gare ka, ko kun haɗu ko kun rabu ko kun tafi ko kun zauna ko kun hau ko kun sauka ko za ku yi ko kuna shirin cikin yi, duk abin da kake ciki kana kwatanta ya manzan Allah ya yi shi, ya manzan Allah ya yi shi. Kar ka bari wata kulab ɗin bal ko wani ɗan rawa ko wani duk wani yanayin abu ba, kar ka bari shi da zuciyarka, akwai matsala. Kar maka Allah ta zuciya ta annabi ce ko fada an kulle mahabubin suwahu wahabu. Shi wace kowane irin masoyi rabuwa ake da shi a kama manzan Allah kaji. An gane ko ba da misali na an yi wani mutum ana ce mar majnunun Laila ko ai da yawa muna jin labarinsa, ko wayanda suka je high Islam sun karanta wasu daga cikin isoshinsa ko wani adibi ne amma ƙararre cikin wata wai Laila sunanta, har sai da aka koma ma sunan sai mata kawai ana da nan da na afarsansa ba za a tuna ba, sai ka ce mahaukacin Laila. Shi Instagram ya samu, ya samu timu, ya samu haimu, ya samu shakfu, ya samu wuddu, ya samu, amma a cikin Laila. Shi ne shau ya ce in baka yi bar zuciyarka ta yi aure da soyayyar annabi ba, to za ka wayi gari a cikin Laila ne a karon kallon ko da ka je na wata hikima mana wai wa kullun wa lailahu, sai ce wa da faɗa habalai. Kowa da ka sani akwai lailarsa, ba wai majnun ne kawai mai laila ba, shi misali ne kawai halitta, amma shi ya ce kowa akwai lailarsa. Wani za ka ga mayan kuɗi ne, wani haka kawai ya takura kansa sai ya sarauta, ya yi ta kashe kuɗi ya hana kansa sakewa, wannan mulkin sarautar shi ne lailarsa. Wani tashi hankalinsa sai ya zama gwamna, duk hanyar da zai fi sai ya yi shi wannan mulkin na gwamnati shi ne lailarsa. Wani haka kawai ya sa kuɗi a gabai ta wani abu da zai yi sai neman kuɗi, wannan kuɗin shi ne lailarsa. Wani haka kawai ga Allah ya sa ba shi kishin unguwa yake, kaga shi sakandare ko ana bacci yana yawo, wannan unguwar ce ne lailarsa. Aka raba kallon wa kullum wani lahu. Ai masiba ne aka raba kallon ka ga mutum haka kawai ya sa ɗan shekara 40 kamar inda bawa ko, amma ya sa ɗan shekara 14 ne mata kuka, kai ka sa ku matsala.
Ba a yi?
Ana yi wallahi. Ana yi wallahi.
Ka ga mutum a cikin mota a karmakalla ya zo ya fi awa ɗaya, ga mutunci da komai, wasu kai yayyanta da iyayenta za ka ga suna tsuguna suna gashe shi in ba san me yake ciki ba. Amma ta iya gurin jikarsu ya zo a karmaka ba ta man lokaci, wataƙila ya ta kira ta sau 70 ba ta daga ba. Inda ƙaunar ce ya fa kiran ki ake, sai zai ji ke rabu da shi, wannan na ta cajan na inda za ka duba bai ta yi sai mai suna sarkin sauna.
Alƙara ƙarfin imani.
Amma ne lassa kenan ya tafi a cikin ta, ita kawai yake gani, ko ba laifi ba, jarraba wasa ce. Eh, da ya samu wancan mukamin na atani hawa ko kabla an arifal hawa, haka ba za ta faru ba.
Ya kai.
Kafin ka san so ka samu son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kurun shi kenan. Duk wannan maulidin da ake ai daga cikin natijar su kenan, ƙananan yaran mu su tashi ba komai a ransu sai karimu sajaya. Me kuka sani nafsu zakiya? Ina za ku gurin kahalan mardiya? Me kuke ciki? Muna cikin sha'anin muntaharrajaya khairul bariya Muhammadur Rasulullahi. Shi kadai ne. In ka ga yaro na zafin kai, janabin annabi aka taba. In ka ga matashi yana sanfarwa, yana bari, yana tsima, to annabi, janabin annabi aka kawo ake kallon rai ya tashi. Amma ka ga mutum ɗan wai shi dan kishin unguwa ne, ko ga ana faɗan daba, wai an ce ke kuke ciki? A unguwar mu ne suka shigo. Unguwar kaɗin banza, yar banza, unguwar da ba komai a ciki sai shiririta mai warin kwata. Kishi kawai manzo Allah ake wa kan wata ana ake nuna bajinta.
Tabbas.
Wa kullum walailahu ya ce fada hablayi. To kowa da abin da aka jarrabe shi akan makallahu. Rana ta hura wani, ko gaga ana amma yana bin bango kamar kadangare. Me kake yi? Gurin umma na zo. Aka rama kallon sai ka rasa gane idan aka dosa. Matasa ba suna haka ba? To duk wanda yake irin wannan, in ka bi shi da kyau, za ka ga ainihin zuciyar ne. Wallahi annabi ma bai yi ta ba. Na rantsi da Allah.
Gaske.
Shi ne sai ka ga mutum ya ɗan yi asara ya kankanuwa, asara ya kankanuwa, amma sai an kai shi asibiti saboda kuɗin suna cikin zuciyar. Amma wanda annabi da cikin zuciyar, kuɗin a hannu suke ko sai ka ga duk girman asara kawai shi murmushi yake, ba ruwansa. Daman bai zo da su duniya ba, kuma ya san ba da da su lahira ba. Ina fata gane. Amma me ya kawo ka? Bai ka zo nema duniya shine annabi. Mai ake so ka koma da shi lahira shine manzon Allah. Wallahi na faɗa yin wato wanda ya gaishe da annabi a lahira, to da shi ya tafi. A duniya ya sami shi wallahi. Karka yaudar kanka wai kana jira sai ka je lahira ka haɗu da annabi. In baka taɓa ganin annabi tun a duniya ba, kana da aiki malam.
Gaske.
Masifa ce a gaban ka. Shi sa yake faɗa ha bala'i ni bala'i na shine annabi. Ya san mu haɗu da shi ko da shi aka jarrabe ni. In ka ga ina kuka, annabi na tina. In ka ga ina nema, shi nake nema. In ka ga ina farin ciki, shi ma shi na samu. Akramakallah. Ban iya ɓoye annabi gurin mai sansa, ban iya ɓoye annabi gurin maƙiyarsa, ban iya ɓoye annabi inda aka san shi, ban iya ɓoye annabi inda ba ba a san shi ba, ban iya ɓoye annabi gurin jahili ko malami ko mai kowai ya zo zai san ni masoyin manzan Allah ne.
Gaske.
Wannan shi ne kurum kowa ya saka da manzan Allah ko. Amma kana angonku ana ya haji a ba san ka da annabi ba, miss call a kake cewa ko wannan ai please call me ne. Allah ka saba lamba.
Saba lamba.
Ai kawai a san ko kai na annabi ne, da arni da musulmi, in dai mutum ya san ka, to ya san ka da manzan Allah, kai ci ba. To shi Malam Jamil Majnunun Laila, shi a cikin Laila ya sami istikrar ɗinsa, sai dai kai matsayin da in ya ganka kawai ita yake tunawa. In ya gama ci, to kallon namiji yake mata, saboda shi ya kare a cikin Laila kuma. An gane? Zan ba da misali ka gane irin wautarsa a cikin soyayyarsa. Ya taho akan raƙon sai ya ga wani kare ya sauka da kan raƙon ya soke shi, ya dinga yankan naman raƙon yana ba a kan yana ciki.
Aka ce masa, to shi wannan raƙumin ba shi da lafiya ne, mutuwa ya ce? A'a. Amma ka yanka soke raƙumi kana ba kare nama, ai ba zai iya cinye abu ba. Yace ni dai na yi. Ce ba ku mahaukaci ne. Yace ku ne mahaukata. Aini wannan karen gani ne ya kama da wani kare a garin Suraila. Da aka ya cancanci kowace irin soyayya da gurina. Kaga a wanda bai san hukunce-hukuncen soyayya ba, eh, da bai ta aiki a kan kala ba soyayya da hankali. In ka ji mutum yana auna soyayya, bai san ta ba ne ko bai fada cikin ta ba ne. An gane ta komai fa, ta komai. A yanzu ba Malam Isa ba ne, ka dube da yake kamar wani kanin gwamnan Kano ko tsam, amma in yana son kuɗi, gobe za ka iya ganin shi cikin kutai ko cikin jini yana harkar nama, ko akan saman gini yana mai ɗora block. Wanda aka kawai aka ce ya hau wurin, ba zai hau ba. In an ga kawai yanzu ba abin da zan a ga na sa tsani ina ta hawa sama, za a ce na me? Na haukace. To me yasa kai kuma son kuɗi? In an ga a cikin soyayya ne, a ba hauka ba ne, kuɗi yake so. An gane? Yanzu haka kawai irin misali a ce Malam Murtala, kawai sai mu gan shi ya biyo nan, ya hau saman motar, an kunna kiɗa, yana ihu, yana faɗin sunan wani abu, ana cewa sai ka yi, misali yake faɗi ko kada Allah ya kaddara masa. In aka wanda ya ce ya samu matsala ko, amma idan kamfen yake na siyasa, mulki yake so, kaga soyayya ta fito, sai a ce an ba uzuri. To irin haka ne aka kira shi, aka zauna da shi, iyayensa kenan. Wai kai wani irin mutum, yanzu duk matan da suke duniya za ka iya aura, kana da wannan wadata, kana da gatan da za ka iya komai, amma ka makale wa mace ɗaya. Sai ce musu, wai dama akwai mata bayan Laila? Shi ɗauka yake kowa namiji ne. To sun san ya ga ƙwaƙwalwa. Eh, sai suka biye mashi, to ga yar wane, ga yar wane, gidan wane akwai kyakkyawa, gidan wane kaza. Kawai sai fara musu waƙa: hal fil wujudi shay'un siwaha? Wai shin a cikin halitta Allah ma akwai wani abu bayan Laila? Dan ne Arafai suka kalle suka ce, kai wallahi wannan ba ita yake nufi ba, annabi yake nufi malam. Shi kaɗai ne. Hal fil wujudi shay'un siwahu?
Wallahi, wallahi.
Nan ne kaɗai za a samu amsa. Shin a cikin halitta akwai wani abu bayan annabi?
Babu.
To in ka samu istighraq a cikin manzala, amsar da zaka bayar kenan.
La ilaha illallah.
Amsar da zaka bayar kenan. Kar ka bari ka saba da wani abu. So duk abin da ka samu ko ka sawa ranka ko ka kwallafa rai a kansa, ka tabbatar da wannan abin abokin gaban ka ne. Dan wallahi sai ya kai ka ya baro. In mace wata ka mutu, kuma ita ce ajalinka, bayan ka mutu ta auri maƙiyinka, kuma dukiyar da ka tara shi zai ci. Idan dukiya ce kake nema, ko wani abokinmu da daɗewa a Naija, karama kalla, a wani makabarta wani abokinsa na kuka, ashe wasu kuɗi yake bi ya sa wa ransa damuwa akan fitowarsu har suka zama ajalinsa. Ana makabarta kuma sai ga kuɗin sun faɗo, miliyan 700 alert. Shi kuma ya wanda ta leko ta koma, dama ba ta leko ba. Amma inda annabi ya sa a ya karama kalla, san annabi ko ajalin kai zama kana da riba.
La ilaha illallah.
Na fata fahimce, babu wata soyayya wanda in an yi ta ake nasara sai soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, dan Allah da annabi, wata sannan mu tashi mu nemi annabi. In ba wai da ta zuba ba, mu yi karatu. In ba za mu iya ba, mu tambayi malamai. Ko salil ulama jalisul hukama. In za ka yi tambaya, malami ake tambaya. Amma in za ka zauna da waye kamata a zauna, ka je kusa da masu hikima.
La ilaha illallah. Su ne wanda suka sa abin da su duniya. Su kuma abin da aka ce za ka tambaya, ka tambayi malami. Bahaushe na yin wani magana wai ka kalli kai menene koyi da mai faɗin malam, amma kar kai koyi da aikinsa. Ko za ka wani malami ne, amma sai ga an tada sallah kuma ya bar sisi. A za ka ga masani ne, amma sai ga da shi ake rigima a kotu, ya ci dukiyar marayu. Wani sai ga malami ne, amma ya fi kowa ƙwarewa gurin zakin mutane, kuma duk ya san manzo Allah ya hana. An da ka tambaye shi hadisan zagin nan, zai iya kama su duka. Ayoyin da suka hana magana mara kyau zai kama su duka. Amma kuma an jima shi zaka kalla yana aikatawa. To dole ka tambaye shi zaka tambaya, saboda ya sani. Amma waye abokin zamanka? Na shine arifi mai hikima, wanda ya san me ya kashi duniya. Shi wataƙila za ka iya tambayarsa ma mas'ala, ya ɗauki wasalin ƙasa ya mai da shi sama. Eh, ana bismillahir rahmanir rahim, yana bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ko ba ruwan Allah ta sai yake kalla, ba ruwan Allah. Ko mun manta Ibnu Arabi al-Hatimi ne, yana zuwa halwa tsallaken wani kogi, malam zai je tsallaka a jirgin ruwa. Gashin malami cikakke ga ma'arifa, malam ya yi irin wannan tsallakawar. In ya zo shan ruwa, sai ya ga alama mutum yana zuwa gurin yana shan ruwa. Shi kuma maki ashe wani kaɗai ba nan. Sai ya fi samun mutum yana zuwa, sai ya tarar wani mutum ne yake bautar Allah, amma a karatunsa ba Fatiha ba sura, kawai kabbara iya. In yi Allahu akbar, sai ya dinga cewa Allah ya san bawa, bawa ya san Allah. Shi ne karatun sallah kawai. Allah ya san bawa, bawa ya san Allah, Allah ya san bawa, bawa. Shi kenan karatun sallah.
La ilaha illallah.
Da ya gama, Ibn Arabi cewa ya koyar da kawai na karatu? Ije shi musulunta ya yi a hannun wani, ce kuma bai ƙara ganin sa ba. Shi sa ya zauna na yake bauta da iya abin da ya gane. Ya ce to ni malami ne, zan iya koyar da kai addinin musulunci. Ce bismillah. Suka yi ta karatu malam tsawon lokaci, har lokacin halwar sai ya ƙare zai koma. Aka zo da jirgin ruwa aka ɗauke shi. Bawan Allah na ya raka shi har bakin ruwa. Sai da suka nisa tsakiyar ruwa, aka raba kalla kawai, Ibn al-Arabi sai ji ana sallama. Ya duba sai ga ai mutum nan ne biyo shi ta kan ruwa yana takawa faf yana gudu. Ga shehi a cikin kwale-kwale, ga muridinsa kuma a kan ruwa yana takawa bai nisi.
Karama kan karama.
Eh, ya same shi ya ce wani abu na manta, gurin da ka ce mun kunce kaza kaza ne, me ya ma gaba? Ya gaya masa. To kaza fa haka ne ko? Ya ce ban bata ba. Eh, sai juya sai ce kai dakata, ta ina ka biyo ka zo nan? Ya ce ta inda nake yi mana. Ya ce ruwan nan ka taka? Ya ce shi na tako ka zo da mu haka kake ce haka nake. Ya ce ka koma ka cika da abin da kake ta shi ne Allah ya karɓa.
La ilaha illallah.
Da haka ikhlasi shi ne addini a karama kallon ikhlas. Ina fata an fahimce ni. Ko da ka sani, to ka sa ikhlasi cewa Allah ka nufa da wannan sanin naka. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Wayanda suka shirya da maulidi, Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara musu nasara, Allah ya haɗa kanmu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya hane mu saba masa saboda mutuncin zuciyar sayyidina Rasulullahi da farjinin zatinsa. Wa assalam ala barakatullah.
Mai kyawu da kwarjini, san kai ke tsakanin jin daɗi. Sanyin idaniyar mu yana ambatan ka ba mani. Kunci a rayuwar mu da ko duniyar mu ke faɗi. Ka ce mai farin ciki dole a san ka mai ta yin kaudi. Sai ka so a so ka annabi, zaɓin ka yayi mun daidai. Tashi ne da ganni san ka nake yi cikin masoya dai. Na saba da san ka tun ban san so ba mai gidan daidai. Daɗi na da rayuwar soyayyar ka ba a yi sai dai. Dangi na dukan uwa da uba naka ne farin duba. Makusanta da yan uwan nesa ba zan ji wanda bai mun ba. Da iyalai zuwa abokai ka bani ba da gangan ba. Tafiya ce muke ta soyayya ba irin ta wasa ba. Makarantun da dai gaba ɗaya san annabin nake nema. Aiki, kasuwa, sana'a san Ya hana ni nai fama.
Godiya muke.
Yau a zahiri da ɓuya na sun zama guda su ma. Kuma kuka da dariya ɗaya ne, duk suna cikin koma.
Godiya muke.
San alin gidanka annabi ya ɗan kuma kuka da dariya ɗaya ne, duk suna cikin koma.
Godiya muke.
San halin gidanka annabi ya ɗan fare wa kirjina.
Godiya muke.
In aka ambace su sai wani daɗi ya mamaye raina.
Godiya muke.
Ƙaunar na na Fadima yau ta zama abun kwatance na.
Godiya muke.
Raina ya fito akan fuska ta ya canza suna.
Godiya muke.
Wannan gaisuwa da harshen ƙauna na gaida mai girma.
Godiya muke.
Dan wallahi sai ya dage ce mai rubanya alfarma.
Godiya muke.
Ki aikin ki ce da suni na lamarin ki da shi ma. In ki bari mu sha wuya ko dai godiya muke nan ma.
Godiya muke.
Ya shugaban mazaje kika jinjina gaban girma.
Godiya muke.
Maulana Imam Ali, ina son kaso cikin kima.
Godiya muke.
Ka wakilce su duk, ina son ashabu ya faɗa ni ma. An sakan jiki da rai dole na so ku baba alfarma.
Godiya muke.
Zababbu irin isa an kage ku don ku ɗau nauyi.
Godiya muke.
Jikokin gidan ma'aiki, barka da tausayin bayi.
Godiya muke.
Ku ne garkuwar halittar Allah, da ku ake koyi.
Godiya muke.
Mun gode, muna ta godewa ne cikin ruwan sanyi.
Godiya muke.
Dan ni arziki da ku sai kuka ba mu gausu Jilani.
Godiya muke.
Muka lashe a dausayin halarar nan ta Shehu Tijjani.
Godiya muke.
Sufaye kala kala ga hasken su gausu Saudani.
Godiya muke.
Ga sabul fituhi ga kibiri mammu masu irfani.
Godiya muke.
Maulana Harazimi wani haske da ke kusanta ni.
Godiya muke.
Ya kuma alkalan sauyi daula ce ta masu isani.
Godiya muke.
Ga mana shakati ku zan gaba a shi ne da hadisin ka nake yi cikin masoya dai.
Godiya muke.
Yanzu ba da san kaɗin ban san so mai gidan daidai.
Godiya muke.
Daɗi na da rayuwar soyayyar ka ba a yi sai dai.
Godiya muke.
Dangi na ka kaf uwa da uba na ka ne farin duba.
Godiya muke.
Makusanta ga yan Shehu mai wudani yana mai da ƙauyuka birni.
Godiya muke.
Ya mun dani. Shehu na sulka rayuwar ku tana ƙarfafa wa mai rauni.
Godiya muke.
Adamawa a yau lamar da kwajila nake suturta ni.
Godiya muke.
Shehu na tota mai fatiha da fahim guje kiyaye ni.
Godiya muke.
Zariya ta yi dan ya zo da rijalai irin na Rabbani.
Godiya muke.
Bashar da salabar san kai da awwalin sani.
Godiya muke.
Gare Shehu mai wujadi yana mai da ƙauyuka birni.
Godiya muke.
Ya muntar da rai cikin annabi inda babu rudani.
Godiya muke.
Baban shakku da Umar mai masu kura ruhani.
Godiya muke.
Lallai rayuwa da mai ne in kuna karanta ni.
Godiya muke.
Tabbas.
Godiya muke, godiya muke, tabbas godiya muke, godiya muke, godiya muke, tabbas godiya muke. Tafiyar nan da ambaton soyayya kadai ake zalla.
Godiya muke.
Karewa ake cikin annabi babu kila ba kala.
Godiya muke.
Magana ce ta rai ta mai da jiki babu ita kan kulla.
Godiya muke.
Rijaluna rijalu kuma rijaluna ta kacimala.
Godiya muke.
Ba a waiwaye bare tsaiwa an ana cikin aiki.
Godiya muke.
Ba a fargaba bare tsoro, annabinmu ne sarki.
Godiya muke.
Ladabin dai da janibin nurin zati ba shi da shariki.
Godiya muke.
Aikin da kawai ake yi sai zuciyar mu tai sarki.
Godiya muke.
Daga kankanin mu har manya mai gidan suke nema.
Godiya muke.
Mata har mazan mu aikin kenan muna ciki mu ma.
Godiya muke.
Sharifai muke ado soyayya irin ta alfarma.
Godiya muke.
Dangi mai ta ambatan annabi sai da shi ake girma.
Godiya muke.
Allah ƙara yin isa da salati ga garkuwar bayi.
Godiya muke.
Adadin rai da rayuwa nan ga mafi isa ga mun koyi.
Godiya muke.
Mata Da duk sahabbansa da 'yan gidansa ma godiya muke. Kame kanmu mu ta aikin annabi yana ta yin aiki. Godiya muke. Allah karɓa ambato, kai mata rai da rayuwar haske. Godiya muke. Kai ta gudu irin na nisan kudurar ka babu mai sake. Godiya muke. Kai mata kariya da sirrin haske muhaiminin take. Godiya muke. Kada ranar mu ta yi gurubi dan annabin ka wankake. Godiya muke. Kada ranar mu ta yi gurubi dan annabin ka wankake. Godiya muke. Kada ranar mu ta yi gurubi dan annabin ka wankake.
Shine a gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato farin cikin dukkan wani mumini. Bi zikirar rasulillahi a raha qulubana, ya ce zukatanmu, wani arifi na cewa da ambaton manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama take samun hutu, take samun nutsuwa. A wanda isauka a daga wannan makwadi ya yi maganganu guda biyu masu mahimmanci. Na farko shine ya ce musan hukuku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙoƙi a kanmu mu al'ummarsa, sannan wannan haƙƙin ya game wa kowa da kowa, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah shi ya ba risala amma ga baki ɗaya. Shauran annabawa da mursalai Allah yana ba su risalar su ce zuwa yankinsu. Wani ma za ka ga a lokacinsa annaba ne guda biyu aka hada koma guda uku, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin shirin da Allah ya wa annabi da tsarin da ya masa tun daga a halittarsa, ya shirya shi ne wanda zai ɗauki wato duniya ga baki ɗaya, duniya da wato mutum da aljan. Kamar Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya turo shi ne zuwa Bani Isra'ila. To kaga dukkan ƙabila da take zaune a wannan lokaci, amma Allah bai turo shi zuwa wannan ba, ya turo shi zuwa wannan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min qurbin wa min ajami. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar Sayyidina Jibrilu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa a cikin rahamar da Allah madaukakin sarki ya ce ni rahama ce ga talikai, kai ma ka samu wannan rahama ɗin? Mala'ika Jibrilu ya ce eh, na samu wannan rahama sakamakon turo da aka yi tare da kai. Ubangiji na muɗa'in thamma amin. Yace tun da na ji wannan sai na amince Ubangiji madaukakin sarki ba zai min irin yadda yawa Iblisu ba. To a cikin haƙoƙi da in zama malamai suka fitar wanda haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kanmu, akwai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene imani sadiki? Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ka karɓa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana to ka hannu. Wannan shine haƙƙi na farko. Ko kana son abu ko ba ka son sa, in aka ce ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, to shi kenan. Aka ce akwai Imamu Shafi'i, wasu kuma suka ce ba Imamu Shafi'i ba ne. An kawo masa ruwa, ina jin kishirwa, sai ya ce to wannan ruwan ba zai shawu ba. Aka ce sabida me ba zai shawu ba? Ya ce sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa, ya ce duk wanda zai sha ruwa sai ya ga ruwan abin da zai sha, sannan kuma sai ruwan na ebo ya kwana ya tace. Ice to ni yanzu ga sha an kawo min ruwa, na farko bai kwana ba, na biyun su kuma ba fitilar da zan haska an gani, saboda haka ya ƙi ya sha, saboda mai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙi ne da annabi yake nema akan kowa.
Kuma me imanin? Ba kawai a ka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne ba, to kuma a hatimun nabiyina ne, sai ka dabbakanta duk abin da annabi ya ce kar ka yi, ka gudance shi ga baki ɗaya. Abin da ya ce ka yi, ka yi gwargwadon ikonka, kuma ka yi shi da nutsuwa 1000 bisa 1000 a zuciyarka. In annabi ya ce wannan abu yana cutarwa, to ka guje shi. In ya ce wannan baya cutarwa, to ka yi a sakai. Wani bature sai ya zo a ice da mage, wani an kawo abinci a wani hotel a Ingila, sai wannan bature sai wato a mage ta wata ci abincin. Da ta ci abincin, akwai musulmi mutumin Pakistan, sai ya ɗauko wannan abu wanda mage ta ci, sai ya ci, sai ya ce ai akwai virus, akwai jarasim a bakin magen nan. Sai wannan mutumin Pakistan ya ce ai mu annabinmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysat bi najasatin lakinna dawafina bainakum, kama ga sallallahu alaihi wasallam. Ita mage ba mai cutarwa ba ce, ba mai kuma ba wani abin da zai iya cutar da mutum. To ice wannan bature mutumin Ingila ya ce to ya kai ka saka? Yace saboda annabinmu, annabin rama, ya gama, don haka ba wani abin da zai yi. Sai yake ba shi magani, yake cewa sha, ya ce wallahi ban sha magani ba. Shi kuma wani sai izo da karensa a mota a hotel din, aka zuba musu abinci, yana ci, karen yana ci. To sai wannan baturen yake ce masa to ai wannan wanda ya ci abinci da karen nan, kai za ka iya cin abinci da kare ka je ka ci? Ce ni ba zan ci ba. Ice sabida me? Ice sabida mu annabinmu ya ce ba mu ci abinci tare da shi ba ma, in kare ya ci abinci sai an wanke wannan abin da ya ci so bakwai, ulahunna aw ukhrahunna bit turabi. Yace saboda akwai cututtuka. Sai ya ce to ai su sun saba haka, don haka shi ga magani ina bashi. Wannan magen tana fita, bai san abin da ta yi ba, amma ya zo ya ci tafi. Da ya tafi, sai wannan wanda ya ci da karen nan cuta ta kama shi, kuma sai ya dinga bibiya, ya ga bai ba abin da ya same shi. Yace to kai ya haka? Yace saboda imanin da ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan irin imanin da ake so ai da manzon Allah, in ya ma abu shikenan. Haƙi na biyu da ike kanmu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga duk wanda yake cewa masoyin annabi ne, girmama yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace shekara 23 ɗin nan da nayi, ba na tambaya ku ku bani lada, ba na son ku kawo min wata dukiya ko raƙuma ko shanu, amma abin da yake so, duk wanda idan gana da ni, ku girmama shi, ku girmama shi. To a ce in muna ganin haƙƙin annabi ne aka ce ga shurafa'u, ga ahlul baiti, to mu girmama su. Girman na manzon Allah ne. Ganin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama shine muke yin girmama su. Haƙƙi na uku, yawaita karanta littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi, shine Alqur'ani, da kuma neman fahimtar Alqur'anin. Wannan duk baki ɗaya abubuwa ne wanda yake haƙƙi. Misali kamar wannan na wato ahlul baiti, ya ce ba na tambaya ku ku bani lada a bisa me abinda na isan muku, illal mawaddata fil qurba, sai dai ƙauna ga makusanta na. Su waye makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Su ne wato ƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ra'asuhim a Sayyidina Ali, na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini da ƴaƴayensu. Wannan su ne lamba ta ɗaya. Sannan kuma duk wanda ya damfari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa ne, maƙotansa ne, ka girmama su. A rufai masana Allah daidai da su Abu Lahab ɗin nan ba sa zagin su. Akwai littafi da ya gani a shari'in Ibn Ata'illah ya ce cewa su Abu Lahab ɗin nan ba ka zage su ba saboda nasabar su ta dangane zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alƙali Iyad ya ce in ka zagi mutum da yake da daraja, ka zagi ma kowa, ya ce masa daga nan har ƙarshen kakannin ka, yace a ladabtar da mutum, dan ba a sani ba ko akwai jinin manzon Allah ko akwai wani wato annabi a cikin wannan. To kaga bakin mu sai mun yi wa bakin mu me Linzami, sai mun masa ne linzami, saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ba mu annabi, to mu fa ba irin kuma mutane. Rahmatan wa shafa anta musbahu kulli farari fa ma tazdur illa an rawi kala arwa'u wa sallim ala man huwa lil halqi rahmatan wa shafa'u. Tace to alhamdulillah, ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasalin sama kuma mai rufu'a. Rufu'a ita ce kuma uwa ga wato wa'annan harakatu wanda ake li'irabi da su. To abin da yake so mu gane, in ka ɗauko Alburda, Hamziya, Ishiriniya, Ɗaibatul Garra, Rayatul Kubra, to sai ga gaya ake yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya su kuma suka kai. Shehu Alfazazi ce wa sa'idini fihi lafzu wal ma'ana, ya ce sani na da Arabiya da aruri da tarihi ya taimake ni wajen yin Ishiriniya. Ba haka kawai suka zo suka dinga ba, ka dubi ma'aunin, ka dubi kuma abin da aka faɗa. Imamu Shehu Yusuf Nabahani da ya ga wato Alburda, ya ganta, ya duba, sai ya ga kuma Hamziya, yana ce mata wato Hamziya ita ce Makka. Sai zo yi Ɗaiba, Ɗaiba ita ce Madina, Ɗaibatu. Shehu Muhammad Busiri ya yi baiti guda nawa? Guda 500 Alhamziya. Shehu Muhammad Busa, Shehu Yusuf Nabahani ya zo ya yi 1000. Nurikal kulli walwara a jaza'u ya nabi min jundihil anbiya'u illatul ƙauna kunta anta walaulaka ladama fi gaibi hal ashiya'u munta hal farri fi awalimu jam'a fawqaka Allahu wal waraya wal baraya wara'u. To wannan ai arufanci, arufanci ne. Nurikal kulli wal wara.